Media TV.
Ni sunana Adamu Yakubu Sakuwa, kuma wadda Allah ya kaddara ya kasance ɗan takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar mai albarka, jam'iyya ta ci gaba ga garbadau ɗaya tilo a Afirka, jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Zaki. Bayan godiya ga Allah, ina miƙa godiya ta da ba za ta misaltu ba ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, mataimakinsa. Na farko, bisa irin ayyuka na alkhairai da ci gaba da ya wanzar a cikin faɗin jihar Bauchi. An wayi gari tun zamanin da su gwamnan jihar Bauchi Tatari Ali suka yi shugabanci suka shuɗe, ba a samu wani ɗa mai kishin jihar Bauchi da ya ɗaura jihar Bauchi a wani turba kamar yadda shi mai girma gwamna a yanzu ya ɗora ba. Wannan wanda yake adawa da jam'iyyar PDP, yake adawa da mai girma gwamna, ya gamsu cewar akwai ci gaba, akwai nasarori. Kai, wallahi wasu ma sun yarda cewar da wannan adawa suka tana ta koma soyayya, saboda masu adawa ne na jihar Bauchi kuma sun ga yadda aka ɗaura Bauchin aka yi. Wanda kamar ni da na fito a ƙaramar hukumar Zaki, akwai ayyuka da mai girma gwamna ya mana na ci gaba wanda wallahi ba za su misaltu ba. Ka ɗauka muna da hanyar tashi daga Bakari ta bi Maraba Gumai ta dosa ta nemi Kafin Larabawa, wadda ba a taɓa ma surveying ɗinta ba, ma magana wai a ce an taɓa yi tunanin za a yi ta ba. Amma yau ana magana mai girma gwamna ya gama ta ne gaba ɗaya. Ka koma ƙaramar hukumar mu ka ga halin da muke ciki. Ma'aikata za a tura mana, ganin mu ƙaramar hukumar Zaki mu muke ƙarshen jiha, sai a tura mana su inda za su kwana ma ma'aikatan lafiya da sauransu babu. Ka je ka shiga asibiti muka ga yadda girma gwamna ya samar musu wuraren kwana na ma'aikata a wannan wajen. Ka shiga gidajen iyayenmu sarakuna, ka je fadar mai girma Galadiman Katagum, ka je fadar Sarkin Sakuwa, hakimin ƙasar Sakuwa, za ka kalla wasu abubuwa da za su baka mamaki, wanda a ce maka gwamnati take kula da irin wannan mutanen ta musu wannan ayyuka ɗin. Kai wallahi ko adawa kake sai ka yarda an yi abin da ya dace. Kazalika ka koma babbar sakandaren mu ta Katagum, wadda rabon da a ɗora mata ƙusa a kanta tun zamanin Tatari Ali. Ka je kalli da mai girma gwamna ya modernizing wannan makarantar ta zama ta zamani. A yau mai girma gwamna ya ɗauki wata hanya da tunani ma baya ba mutum cewar za a iya samo ta, hanyar ta tashi daga garin Gami ta shiga Gaɗai, ta shiga Makawa, ta shiga Murmur, ta goya wa Maɗufa da Kacam, ta tsallaka babban kogi ta nemi Sakuwa, wadda yau in zaka tafi Haɗeja daga Azare an yanke maka kusan kilomita 48, an ka zubar a gefe zaka yanke su. Wallahi ba da baki za mu yi wannan godiyar ba, ba mun kuma mun yi wa Allah godiya da ya ba mu zakakuri irin wannan, kuma ya sake zaɓen mu a ƙaramar hukumar Zaki, ya ce wanda yake so ya yi tafiya da shi ya zama masa abokin aiki, ɗanmu deputy gwamna, ɗan Zaki Local Government. To kaga mu da muka fito a irin wannan wurare, ganin mu ne ƙaramar hukumar da take ƙarshe a cikin jihar Bauchi mafi kuma nisa. Wallahi abu ne da ba mu da bakin godiya, sai dai mu masa godiya. Ubangiji Allah ya tsare masa gabansa, ya tsare masa bayansa. Allah muna da fata da nufi da muke hangowa a sama muke kalla. Allah ya yi da nufi, Allah ya datar da shi da wannan dama ɗin. Shugabanninmu na jam'iyya da yadda suka ɗora jam'iyyar a jihar Bauchi, abin sai baka mamaki.